Cin gyaɗa yanzu a ce to ai ba ma a soya gyaɗa yanzu ana sayarwa, ka nemi da ake soya gyaɗa ka sayar. Ke kuma mai soya gyaɗa, in kin je wannan ki soma soya gyaɗa kina kawowa kina ajiya ko da ƙofar gida ne, za ta riƙa ƙare kullum, ba za ki samu kwante ba in mutane sun gane abin da muke faɗa. To cin gyaɗa abu ne da ke da muhimmanci a gurin ɗan adam, a gurin ƙara masa garkuwar jikinsa, musamman a yanzu muke buƙatar garkuwar jikin, kuma musamman namiji. Da na riga na ce dama garkuwar jikin mace nan. Sai kuma samun ganin zaka je kasuwar Ƙofar Wambai ne, kasuwar Kurmi ne, ko kuma kasuwar nan ta Rini, ya danganta da kaje, duk waɗannan abubuwa za ka iya samun su da yardar Allah. Sai kuma ta ɓangaren abinci, don ba maganar ƴaƴan itace zan yi wa ƴaƴan sha'awa abin sha'awa sauransu. Ko lokacin da ka sha ruwa ko kuma lokacin da ka zo sahur za ka ci abinci. Abincin da ne kamata ka ci gaskiya, gara ka yi wa kanka sutura, ka rufa kanka asiri, banda ka riƙa cin ciye-ciyen abubuwan kwali ɗin da na gwangwani. Kada ka ce za ka ci abin kwali ko na gwangwani, wannan kana ɓata kanka lokaci ne, kana yaudarar kanka ne, domin ba za su ƙara ma komai ba. Ba abin da zai ƙara illa ka daɗa cutar da kai. Ba sai na kama sunayen abinci na faɗa ba, amma kamar zai su taliya, ya danganta ko wace irin taliya ce, da masu kwaikwayon taliya da wasu abubuwa, duk waɗannan irin abubuwan ba abin da aka ci ba ne. Kai shinkafa kanta ba ta da tasiri.